Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin taska na asraru, wanda yana daga cikin babi na mujarrabat, abubuwan da magabata malamai bayan Allah suka yi tajriban su, kuma alhamdulillahi na yi imani da Allah duk wani ma'abucin yaƙini ya ɗauki wannan ya ɗabbaka, kamar yadda ya tasiri ga waɗancan bayan Allah, kai ma kanka, ke ma kanki zai miki tasiri. Wannan zikiri shine musamman ga wanda bayi da lafiya, kowace irin rashin lafiya ce. Akwai ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma wanda za ka karanta ta ƙafa 40, sai kuma waɗansu ayoyi guda biyu su wanda za ka karanta su ƙafa 40. Ita wannan sura ita ce kamar haka, Suratul Duha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-laili idha saja, har zuwa ƙarshen sura. Sai kuma za ka karanta ƙafa 40. Daga nan wurin kuma sai mutum ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Tauba. Su ne kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Waɗannan ayoyi guda biyu su ma za ka maimaita su, za ki maimaita su ƙafa 40 a cikin ruwa, sai ki sha daga ruwan, kuka sha daga wannan ruwa, a rage kaɗan a shafe jiki. Na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, ina tabbatar muku duk ma'abocin yaƙini ya ɗauki wannan hanya, ka gwada kamar sati ɗaya, da kanka za ka yi different skill. Assalamu alaika ya Rasulallah.